Cikin kwanaki 4 ku miƙa wuya ko ku fuskanci fushin gwamnati: Matawalle ga 'yan bindiga. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a sashen mu na labarai da al'amuran yau da kullum. Gwamna Bello Matawalle na jihar Zamfara ya zargi wasu 'yan bindiga da yaudarar gwamnati. Gwamnan ya ce ya samo wata sabuwar dabara ta tsaro domin kiyaye mazauna yankin. 'Yan bindigan sun mamaye wasu garuruwa a jihar ta Zamfara tare da hallaka mutane da dama. Gwamna Bello Matawalle na jihar Zamfara ya gargaɗi 'yan bindiga na jihar da su tuba ko kuma su fuskanci mummunan mataki daga gwamnati. Gwamnan a ranar Asabar 20 ga watan Afrilu ya bayyana cewa ya tsara sabuwar taswira a yadda yake tunkarar matsalolin tsaron da ke addabar jihar. A cewar wata sanarwa daga mai magana da yawunsa Yusuf Gusau, Channels TV ta rawaito. Matawalle ya bayyana cewa dakatarwar da aka yi wa wani hakimi a masarautar Shinkafi saboda haɗa kai da 'yan bindiga yana ɗaya daga cikin sababbin matakan da yanke shawarar aiwatarwa. Ya sha alwashin cewa nan da kwanaki 4 masu zuwa zai shawo kan matsalar 'yan bindigan da ke damun mazauna jihar. Daily Trust ta rawaito cewa gwamnan ya bayyana cewa ya sanar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da shugaban hafshin sojin ƙasar game da sabon salon da yake bi wajen samar da tsaro. Ya ce za a magance masu yaudarar da suka yi tuban muzuru tare da ɗaukar sabbin matakai. A 'yan kwanakin nan 'yan bindigan ɗauke da makamai sun mamaye jihar Zamfara, yayin da 'yan bindigan suka kashe mazauna da dama a cikin mako guda. Yawancin mazaunan yankin sun tsere bayan ta'addancin da 'yan bindigan suka yi a faɗin jihar. Kashe-kashen sun yawaita, lamarin da ya sa shugaba Muhammadu Buhari ya yi martani. Jihar ta Zamfara tana ɗaya daga cikin jihohin da suke fama da matsalar tsaro a faɗin ƙasar Najeriya. Da fatan gwamnatin tarayya za ta ba wa gwamnan haɗin kai domin kawo ƙarshen lamarin. Da haka kuma kawo ƙarshen labaran namu na yanzu, sai kun sake jin mu ɗauke da wasu labaran na daban.